أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشأ علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسبداتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Talatu bin Zubair ce wani balaraban ƙauye ya zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ina so ka bani labarin menene Allah ma'ana ya wajabta min, menene Allah ya wajabta a kaina. Ya ga abubuwa da yawa daga wannan sai wannan, ni menene Allah ya wajabta a kaina wanda Allah yake nawa, ma'ana menene Allah ya wajabta a kaina daga azumi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Allah ya wajabta maka azumin watan Ramadan, sai dai in za ka yi azumi kuma na neman lada, ma'ana ka samu wata rana ka riƙa azumi domin ka samu lada wajen Allah banda falla. To shine sai ya ƙara cewa, ya Rasulullahi, ka bani labarin menene Allah ya fanta mu akan ɓangaren zakka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labarin yadda shari'o'in musulunci suke da hukunce-hukunce, idan zakka ce ga yadda zaka bata, azumi da duk annabi ya gami. To shine wannan balaraban kawai ce, na rantsa da ubangijin da ya fifita ka aka duk halitta, ba zan ƙara komai ba, ni kawai iya azumin Ramadan zan yi, ya ishe ni, shi ba zan ƙara komai ba. Sannan ku duk abin da gaya mun nan ba zan rage komai ba a bisa Allah, abin da Allah ya abin ina zan yi yadda yake. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, to lalle in kai abin da ka faɗa nan, abin da ka faɗa ne, in dai kai ka gaskata shi kai, to ka rabauta. Sannan kuma mai ruwa yake cewa da ya faɗa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to in dai kai abin da kace nan, to zaka shiga aljanna. Saboda wannan balaraban shi na ganin cewa abubuwa suna da yawa, idan ya riƙe iya abin da Allah ya faranta mai ba ishe shi. Saboda haka shi musulunci sauƙi gare, saboda yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. An Anas bin Malik an Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ma min du'a illa bayna wa bayna as-sama'i hijabun hatta yusalli ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa idza salla alaihi yukurqu zalika al-hijab wa yadkhulu ad-du'a, wa idza lam yaf'al zalika raja'a du'ahu. Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata addu'a tsakaninta da tsakanin sama, ma'ana akwai wani shamaki na hijabi har sai an yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka yi salati ga Annabi, to wannan addu'a sai ta keta hijabin, sai addu'a ta shiga. Idan ya zama kuma ba a yi salati ga Annabi ba, sai addu'a ta dawo. To yasa malamai suka ce idan za ka yi addu'a ka fara yi ma Annabi salati. Idan ka yi salati sai ka roƙi Allah abin da kake so, sannan kuma sai ka ƙara rufe da salati. To sai ya zama a ƙasan addu'a akwai salati, tsakiya kuma ma'ana ga salati a ƙasa, ga addu'a na tsakiya, ga wata addu'a sama, ko shi ne sai su tafi gaba ɗaya. Saboda haka idan mutum yana da hankali sai ga cewa ma to ya ɗauki salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zalla ma kawai, ba sai ya wahala da kanshi ba, domin Allah ta'ala yana salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhraja Ahmadu wa Dabarani wa Al-Baihaqi an Abi Umama qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna lillahi inda kulli futur itqan minan nar. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan lokacin azumi ya idan lokacin buɗe baki yayi, mai azumi idan ya zo buɗe baki To sai ya zama lokacin mutane idan na Ramadan ne ko kuma a azumi ne wanda mutum ya yi nafila, to sai ya zama a lokacin da ke buɗe baki, ma'ana za a dinga ‘yanta mutane daga shiga wuta. Wa aka raja Malikun wa man Abi Shayba wal Bukhari wan Nisa'i wal Baihaqi an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakala Ramadana futihat abwabul jannati wa guliqat abwabu jahannama wa sulsilati shayatin. Aba Hurairah ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan watan Ramadan ya shigo, daga ranar da aka ce 1 ga wata, za a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, duka aljanna nan za a buɗe ƙofofin jannati na'im jannata duk gasu aljanna ko ina buɗe ƙofofinta. Sannan kuma za a kukkulle ƙofofin wuta gaba ɗaya. Sannan su kuma shaidanu aljanu, ma'ana za a ɗaɗɗaure su da sasari, ma'ana da sarƙa, ba don kuma saboda kada su cuta da mutane ya zama ba za su yi tasiri ba. Wa aka raja Muslim wal Baihaqi an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala as-salawatul khams aw salawatul khams wal jumu'ati ila jumu'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratu ma bainahunna idza ijtanibatil kaba'ir. To shine Abu Hurairah ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallolin nan guda biyar, sallolin nan guda biyar, ma'ana sallah asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i. Idan kai sallah asuba kafin azhar za a kankare maka zunubai. Idan kai sallah azhar kafin la'asar za a kankare maka zunubai. Idan kai sallar la'asar kan magana a kankare maka zunubai. Idan kai sallar mangarba zuwa isha a kankare, ma'ana zunubai Allah yake kankare mana saboda nan umman da Allah ya ba mu. Sannan wal juma'ati ila juma'ati, idan aka ce juma'a kai sallar juma'a kafin wata juma'a ma, ma'ana ita ma za a riga kankare maka zunubai. Ma'ana mukaffiratin ma bainahunna, tsakanin wannan sallah da wannan sallah za a kankare maka zunubai, tsakanin wannan juma'a da wannan za a kankare maka zunubai. Wa Ramadan ila Ramadan, idan muka yi azumi yanzu da azumin kai bara zuwa wannan, Ubangiji zai kankare mana. Ramadan ɗin yana kama mana azumi, Allah ya ce zunuban su na wacce Ramadan zuwa wannan Ramadan gaba ɗaya kankare ta. Idan kai sallar juma'a, wata juma'a ta zo ka halarci masallaci, kana gama sallar Allah ya ce daga wacce juma'a da zuwa wancan na kankare mai zunuban shi. Idan kai sallar asuba, idan kai sallar asuba azhar tana zuwa, kana shiga kana gama sallar Allah ya ce daga wacce sallar ta asuba zuwa na wannan sallar na kankare mai zunuban sa. Ma'ana mu dai an gata ne kawai. Allah ya mana girman sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda musulunci ba abin da ya fi shi. In ka ga musulmi a wuta to shi ya kai shi kanshi. Wa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madakalan karima. Allah ta'ala faɗa Qur'ani in tajtanibu kaba'ira, idan kuka nisanci manyan mai zunubai, kuka nisanci shirka da shan giya da caca da zina da kuma cin haramun. Saboda matun hauna anu, abin da muka hana ku, ku guji manyan mai sabon Allah, do kafir aku sai atu, sai mu kankare ƙanana ƙanana da kaje kai alwala, idan ka ɗebo ruwa kai ka sa fuskar ka, abubuwa da ganin haramu wanda suke ba da san ka ba, Allah zai kankare ma. Idan kai alwala duka ƙananan, Allah ce sai mu kankare ku sai atu. Sannan kuma abin da zai faru, wani dikilukum, abin da Allah zai mai wani dikilukum ba da kallon karima, Allah ya shiga da ku mashiga, ma'ana mai girma, mashiga ta ni'ima, ma'ana shine gidan aljanna. Saboda haka ta ko ina muna samun rabo ne saboda sai na Rasulullah sallallahu Allah mun gode, Allah mun gode.